Wani musulmi, dukkan wani musulmi, don Allah mu tashi mu koyi Ƙur'ani. Wato babu abu mai zubar da kiman mutum a musulunci kamar a ce musulmi bai iya karanta Alƙur'ani ba. Wuraren da suka waye game da addini, wallahi da ka samu majalisai irin waɗannan masallatai da sauransu, dottawa shekara 60, 70, 80, azuzuwa ne na karatun Alƙur'ani. Allah ya sauƙaƙe Alƙur'ani, wa laqad yassarna Alƙur'ana lidhikr.
يسرنا القرآن للذكر فهل من
Allah ya ce mun sauƙaƙe Alƙur'ani lidhikr saboda tunasarwa, wa'azantarwa, karantawa. Allah ya ce mun sauƙaƙe al'amarinsa. Wannan makaranta da su Malam Ibrahim suke karantas da Alƙur'ani da darussan nan, yaushe ne aka buɗe makaranta? Dottawa ne, ka je ka gani, ga su farfesowa ne, ga su wane ne. In ka je malaman daga 'ya'yansu sai jikokinsu. Kwanan baya suka zo suka ce to sun gama Suratul Baqara, za su shiga sura kaza kaza, har sun gama Ali Imran ma. Ka gani, dottawa ne ga sunan, wani shekara 70, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ana cewa a buɗe musu karatu zo su fara, suka zo tsakanin magariba ne da isha. Kaga dai ba inda zaka ce zaka ji, tsakanin magariba ne da isha. Bai hana ka zuwa ofis ba, bai hana ka zuwa kasuwa ba, kuma bai hana ka ka je gida ka huta ba. Magariba ne da isha. To yanzu ka ji har sun gama Ali Imrana. Don Allah a ce dottijo mai 'ya'ya da jikoki shekara 70 yau ya karanta Suratul Baqara da Ali Imrana, akwai abin sha'awa ko babu? Akwai. Yau yadda za ka ɗauki jarida ka karanta, yalla a ce Ƙur'ani ma za ka ɗauka ka karanta. Yadda za ka ɗauki jarida ka karanta, a ce za ka ɗauki hadisan Annabi ka karanta, amma a ce duk jarida za ka haɗa guda 10 ka ajiye a gabanka, ka ɗauki wannan ka buɗe ka ajiye, ka ɗau wannan jaridar ka buɗe ka ajiye, ka ɗau wannan jaridar ka buɗe ka ajiye. Ƙur'ani in ka ɗauka shi ne ba bare karanta daidai ba. A ce Ƙur'ani shi ne ba ka karanta shi daidai ba. Matasa, ku tashi wajen karatun Alƙur'ani, ku tashi wajen karatun Alƙur'ani. Ku je ku nemi wurare da za a karantas da ku Alƙur'ani, ku iya Alƙur'ani. Dottawa, kar ku yi kasa a gwiwa, kar ka yi kasa a gwiwa. Ka je kai ma ka shiga makaranta, shekaran ka 60, shekaran ka 70, ba matsala, za ka iya Ƙur'ani, ka iya Ƙur'ani, za ka iya Ƙur'ani, za ka iya Ƙur'ani. Ba abin da zai hana ka iyawa. Amma ka tashi tun kana saurayi baka iya ba, ka cinye ƙuruciyarka baka iya ba, ka zo ka yi gida, shagulgulla na gida ya zo baka iya ba, yau kuma shekaru sun cin maka baka iya ba. Kai haka da ka haƙura, haka kai da ka haƙura da Alƙur'ani. Yanzu kai ka yafe Ƙur'ani a rayuwarka, a ce kai ka yafe Ƙur'ani a rayuwarka, a ce kai ka yafe Alƙur'ani, ka yafe Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani ka sallama ka haƙura, Ƙur'ani ka sallama ka haƙura. Alkhairin da ke cikinsa, harafi ɗaya lada 10, harafi ɗaya lada 10, a ce wannan ka haƙura. Harafi ɗaya lada 10 Alƙur'ani, a ce ka haƙura. Karka yadda yawan shekarunka su ruɗe ka, karka yadda yawan shekarunka su ruɗe ka. Shekaranka 80 ka je, duk yadda ake ɗora maka in aya ɗaya za ka yi sati ɗaya a kanta kafin ka gama, ka je ka ci gaba da koya. Mutuwa ta same ka kana koya, mutuwa ta same ka kana koyan Ƙur'ani. Mutuwa ta same ka kana koyon Ƙur'ani. Karka yadda ka zauna. To in mun ji, mun ji makanmu, in ma ba mu ji ba, mun yi wa kanmu.